Ka tarar da mata sun ɗebi wanke-wanke sun je rafi suna wanke-wanke, sun daɗe a cikin ruwan sun zauna da sauransu, yana iya shiga ainihin al'aurarsu da sauransu, shi ma wannan ya girma. To shi ma idan ya shiga yana iya kawo matsaloli da dama sosai ma mata, har da ma samun rashin haihuwa. Yana iya kawowa in sun zo wajen saduwa za a tarar da cewa suna jin zafi da sauransu. Duka. Assalamu alaikum jama'a. Sunana Dr. Umar Abdullahi Maina. Yau za mu ɗan tattauna ne akan cuta da take shafar dabbobi, kuma haka zalika mutane na iya kamuwa da su. Cuta da muke so mu yi magana a kai na biyu shine ana ce da shi either schistosomiasis ko kuwa schistosomiasis. Shi kuma wani suna da yake da shi shine ana ce da shi bilharzia. Mutanenmu suna iya su ce masa kamar fitsarin jini. Za ka tarar wata rana yara za ka ga suna fitsarin jini da zafi da sauransu haka. So shi ne wannan cuta da muke so mai gana. Shi ma wannan cuta lalle ana iya ɗauka a jikin dabbobi, kuma asali yadda ake ɗauka shine a cikin ruwa shi kuma ake ɗauka. Idan dabbobi da suke ɗauke da wannan cutar suka yi bayan gida wajen kiwo, akwai asali abin da muke ce da shi intermediate host. Intermediate host ɗin nan shine kaman ainihin dabbobi na tsaka-tsakiya da suke iya ɗaukan ƙwayin ƙwari su ga cewa sun girmar da shi zuwa wani minzani kuma su watsar da shi idan lokacin da ya kai infective stage. To idan lokacin da dabbobi da suke ɗauke da wannan schistosoma species ɗin nan suka yi bayan gida a wurin kiwo, akwai ainihin dodon koɗi da suke zama a cikin ruwa, muna ce da shi freshwater snail. To su ne intermediate host. Za ka ga sun zo suna cin wa'annan bayan gidan dabbobin a cikin ciyayi na kusa da bakin ruwa. Idan sun ci, wanda yake ɗauke da ƙwayin wa'annan helminths za su shiga cikin ruwan. Zuwa wani lokaci idan ƙwayin suka girma a cikinsu kuma sai su harar da shi a cikin ruwan. Lokacin da mutane suka zo cikin ruwan suna amfani da shi, la'alla ko wasa ne, ko kuwa an ɗiba za a yi amfani da shi wajen sha, ko kuwa an shiga ciki ana wanki ko wanke-wanke, su wa'annan kuma ainihin ƙwayayen wa'annan helminths za su iya su shiga cikin fatan jikin mutum. In sha kuma kai dama wannan ya gama cikin sauƙi ya shiga jikinka. In kuma cikin ruwan ka shiga ka daɗe kana zaune ko wanka ko wani abu, zai iya shiga ya penetrating fatan jikinka ya shiga. Da sun shiga cikin fatan jikinka za su yi navigating, za su yi ta tafiya a cikin tsokan jikinka, da yake ƙanana ne ba ji za ka yi ba, har su shiga cikin ainihin hanyoyi na gudun jininka, jijiyoyinka. Idan sun shiga a ciki za su ci gaba da girma, suka ci gaba da girma. Lokacin da suka girma, matansu su ne sai su fara yin ƙwai. Idan suka yi ƙwayin kuma, wannan ƙwayin sai su sake zuwa wajen bayan gidanka ko ta tsaranka ko ta wani ɓangare za su iya fita. Sauransu kuma sai su yaɗu cikin gaɓoɓin jikinka, su samu wasu tsokoki masu amfani kamar ainihin ƙodanka da sauransu, su fara ainihin bajewa. To a cikin wannan cuta kusan ƙasashe 78 a duniya ana samun matsaloli na wannan cuta. Amma kuma ƙasashe 51 ne wanda yawan cutan ya kai buƙatan a ga cewa an yi aiki sosai domin a samu mass vaccination da kuma mass treatment ma mutane gama gari. To amma yawanci daga cikin wayannan ƙasashen, kamar yadda ka sani, yadda jama'a da yawa suka sani, ainihin ƙasashe ne masu tasowa kamar yankin Asiya, yankin Latin America da kuma ainihin ɓangaren mu nan na Afirka. To musamman abin da yake sa cutar nan yake yaɗuwa sosai shine rashin ingantaccen ruwa, musamman ruwan sha. Rashin ingantaccen ruwa yana iya sa wannan cutar ya yaɗu a tsakanin al'umma, da yake shine zai sa mutane su dai suna amfani da ruwan rafi wajen sha, wajen amfani, wajen wanka, wanke-wanke da sauransu. Wannan cuta wani abu mamaki da yake da shi shine hatta mata, musamman idan ya shafi ɓangaren muna ce da shi vaginal schistosomiasis. Wato idan suna kamar da yake a ƙauyuka, wata rana zaka tarar da mata sun ɗebi wanke-wanke sun je rafi suna wanke-wanke, sun daɗe a cikin ruwan sun zauna da sauransu, yana iya shiga ainihin al'aurarsu da sauransu, shi ma wannan ya girma.
To shi ma idan ya shiga yana iya kawo matsaloli da dama sosai ma mata, har da ma samun rashin haihuwa. Yana iya kawowa in sun zo wajen saduwa za a tarar da cewa suna jin zafi da sauransu. Duka wannan yana da nasaba da wannan cuta. Cutar idan aka kamu da shi, musamman da yake yana kawo matsaloli ta hanyar mafitsara, to za ka ga cewa mutum yana fitsarin jini da sauransu. Wannan zai sa zai eroding na ainihin lining na wato bangon cikin ainihin hanyar mafitsaran mutum. Zai iya kawo ciwon ƙoda, zai iya kawo ainihin tsukewan ainihin ciwo da suke fitar da fitsari a jikin mutum, zai iya kawo cututtuka kaman, kuma zai iya sa mutum ya zama yana very susceptible, wato zai iya saurin kamuwa da cututtuka da suka jibanci jima'i, da yake ainihin hanyoyinsa na hanyar mafitsaransa already is compromised because of wannan cutan ya wani. Haka zalika idan ya zamanto na ɓangaren hanyar jini ne na ciki kuma, za ka ga cewa mutum ya riƙa samun ciwon ciki, za ka ga yana ta gudawa da sauransu. Kaga kamar yadda na faɗa a baya, ɓangare biyu ne: akwai wanda zai karkata wajen mafitsara, akwai kuma wanda zai karkata wajen ainihin hanyar bayan gida. To kowanne nasa matsalar da akwai. Kuma haka zalika wanda zai jibanci a reproductive system, particularly ma mace. To wannan cuta yana da matsala matuƙa sosai, wanda kuma ko da a yankinmu nan to da dama ana tarar da mutane da kuma dabbobi da suke ɗauke da shi. Although akwai treatment da ake iya a bayar, amma hanya mafi inganci shine a kiyaye. To hanyar da za mu yi mu kiyaye shine mu tabbatar da cewa ruwan da muke amfani da shi wajen sha ko amfani ruwa ne tsaftatacce, musamman na borehole ko in zai samu. Na biyu shine a ga cewa idan akwai ainihin dodon koɗi da yawa a muhalli, musamman inda muke kiwo da kuma muke amfani da ruwan da muke gulbi da yake da ruwa ɗauke da ruwa a wannan yankin, mu ga cewa mun rage population nasu, domin kaga su ɗin ne suke ɗaukawa suke yaɗawa. Haka zalika yara a hana su yawan wanka da kuma wasa a cikin ruwan da ba a tsaftace ba, musamman irin ruwa na kogi. Haka zalika idan ya zamanto babu ruwan amfani sai na kogi ne, a tabbatar cewa an ɗan yi abubuwa kamar tafasa ruwan da sauransu, a kuma tace shi kafin a yi amfani da shi. Mata kuma musamman su guji shiga cikin ruwa masu dauɗa, musamman a rafi haka, su daɗe a ciki da sauransu. A ce za a je a yi wanke-wanke sai a shiga cikin ruwan daɗe da sauransu. Duk waɗannan hanyoyin da za mu ga cewa mun kare kanmu daga kamuwa da wannan cuta.